Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon Afirka TV 3 akwai ina kuke a faɗin duniya. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin namu na hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shirin yake bin wasu abubuwa da suka faru na tarihi da yin nazari a kansu da ciro hikimomi da darussan da za mu koya domin su haska mana rayuwarmu. Har yau ma dai kamar kullum a cikin shirin muna tare da babban malami Ashek Dr. Abdul Muhsin Bafi. Malam, muna maka lale maraba a cikin wannan shiri.
Ba marhaba.
Na, ‘yan uwa masu kallo, idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun fara magana ne akan me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi Madina don ya hijira ya je gare ta ba wasu garuruwan ba. Ƙarƙashin wannan muka duba bayan dalilan da malam ya ambata mana na zaɓen Madina, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Mus'ab bin Umair zuwa garin Madina. To in Allah ya yarda yau za mu ji me yasa aka zaɓi Sayyidina Mus'ab bin Umair, ko da aka zaɓe shi ya yake, misali matashi ne, dattijo ne, ma'ana tsoho ne, a'a akwai sahabban da suka girme shi, wace hikima ta sa aka zaɓe shi, tunda darusai muke cirowa daga wato wannan tarihi da muke karantawa. Akan muka a zaman mu da ya gabata, duba da yanayin zaɓen Madina don a yi hijira da kuma yanayin yadda kafin Madinar aka fara zaɓa masa sahabbai wani waje suka yi hijira. To mun ji wannan dalilan zaɓa ma sahabbai yin hijira zuwa Habasha, cewa akwai sarki mai adalcin da ba za a zalunci wani a wajen shi ba. To malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗa mana cewa ya zaɓi Madina saboda 'yan Madina already su kawai sun fahimci addinin, sun yarda da shi. To malam, sai tura farkon ambasada na musulunci, sai na Mus'ab bin Umair. Wace hikima za a samu wajen tura shi zuwa garin Madina? Wace hikima za mu koya?
To, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa khilanihi, amma ba'd. Godiya muke wa Allah jalla wanda ya sake dawo cikin wannan shiri inda muke zuwa muku da hikimomi na rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina ji Annabi sallam, kamar da na gaya maka, Allah ya masa baiwa na hikima da sinkaya da tunani. Nabi dai gano cewa mutanen Madina suna karɓan wannan addini, kuma idan ya zauna da su ya bayani suna ganin gaskiya maganganunsa. Sai ga cewa tun da za su koma yanzu ya za a yi su yi addinantu da addinin da ya karantar da su. Sai ya ba su dan aike. Tura farkon jakada Mus'ab ibn Umair. Annabi ya aike shi don ya karantar da addini a ƙasar Madina baki ɗaya. Abin tambayar ne, me yasa Annabi sallam ga manyan sahabai, ga ire-iren su Umar, ga ire-iren su Abubakar, ga su Sayyidina Ali, ga su waye waye, sai ya zaɓi Mus'ab? Lokacin Mus'ab shekarunsa kusan 14, 16 zuwa 7. Matashi ne. Sallam ya zaɓe shi. Malumma da suka bi daddakin tarihin Mus'ab sai suka gano Mus'ab ya kasance mai daraja ne a ƙasar Makka. Don mahaifiyar tana da arziki mai dimbiya, mai dukiya ne sosai.
Ɗan gata ne sosai.
Sosai, dan ajiya ne. So shi Mus'ab ya kasance matasan Makka duka ya fi kowa saka tufafi mai kyau, masu tsada, kuma ya fi kowa saka tulare mai kyau mai kanshin gaske, bai da tsara. Wani abin ado, malam, dan gata ne. So shi ana ganin girmansa da darajansa. Sannan wannan bawan Allah da yake ya fito babban gida, an tarbiyyantar da shi, ya tarbiyu. Daga cikin hikimomi da tarbiyya da ya samu, shi ma kwarewa wajen yaren Larabci, iya ajiye magana, iya kai sako. So shi ya kasance yana cikin matasa da sallam yake aika su da sako. Shi ga cewa wannan lalle ya iya magana. So shi wannan siffofi na cewa me yasa Annabi sallam ya zaɓe shi. Kuma shi Annabi sallam ya dubi yanayin shi da yanda ya tashi cikin rayuwa da akwai kuɗi, akwai arziki, akwai walwala. Sai yadda ya musulunta, kuma mahaifiyar shi ta yanke masa wannan alkhairun duk baki da kuma yadda da haka zai zauna haka.
Allahu akbar.
Ya yadda da wannan wahalar nan.
Ana shekarun ƙuruciya da ya kamata a ce an fantama, amma ya haƙura ya bi.
Malam, ya bar wannan al'amuran duniyan duka. To kaga irin wannan mutum ka sami, ka san lalle wannan ya shigo addini da zuciya da yana ko ya zo ma Allah aiki ne. Duk da nima da bawan Allah ya rayuwa ciki, Allah ya bashi dama ya shiga ƙasar Madina ya tallatar da addinin nan, aka karɓa, aka saya, jama'a suka shigo masu yawan gaske. Yake aika ma addini sako, Annabi sallam sako cewa don Allah ya taho Madina, ya taho Madina, mutane Madina sun karɓa, ya bar bata lokaci a ƙasar Makka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Duk da irin nima da Allah jalla wala ya ma wannan bawa na arziki da ma'aifiyan shi da shi da kanshi, kuma malam ya kasance ba mutum ne kyakkyawan mutum sosai.
Kada ka mutum ka ga mutum kyakkyawa kana ka so batun shi. So shi Mus'ab yana da farin jini, mutane da dama da sun gane shi suna son batun shi.
Ƙwarai. Allahu akbar. Allahu.
So shi wannan kuna cikin siffofi da Sallallahu alaihi wasallam ya kuma zabe shi. So da kaka mutum kyakkyawa wanda jiya an san shi iyayen shi masu arziki ne, ya rabu da wannan duka ya kama wannan addini. To na labarin kai dan talaka.
Eh, gaskiya ce.
Ashe kai ka fi buƙatar wannan alkhairin ma da shi.
Tabbas, tabbas.
Don inda duniya suke so da sun samu duniya, Mus'ab da ya samu duniya.
Ya nuna addini, ya yadda cewa addinin nashi gaskiya ne. Ya bar kowace daula da jin daɗi ya dawo.
Sosai. Sosai. So shi wannan bawan Allah a ranar da ya samu shahada an zo bisa shi, sai aka zo sahabai suna su masa sutura. Wallahi abin da ya mallaka a duniya ɗaya ne, zani ko kuwa riga da yake sawa, baya da komai.
Allahu akbar.
A wannan rana mai girma sahabai suka kawo annabi kara, suka ce annabi Mus'ab fa ya samu shahada. Annabi idan mun rufe kansa shi kafafuwansa ya bayyana, idan mun ja wannan kyalle ko zani ko muka rufe kafa shi huskansa ya bayyana. Bayan irin nema da ya rayu a cikin duba irin ƙarshe shahada da ya samu. Musulmi ya ce ku rufe kansa sannan a sa haki a rufe kafafuwansa. To yanzu mutane da Allah jalla wala ya ba su duniya suka yadda wannan duniyan suka nemi abin da ke gun Allah jalla wala, me kake tsammani zai zama sakayyar su idan lahira ta yi?
Allahu Allahu akbar. Allah.
Yau ni da kai mu da ba mu duniya muna faman bin duniyan, mun bar wanda aka ba mu na addini da iyaye suka yi wahala suka ba mu. Mu muna bin duniya, alhali wani sun samu duniya suka ajiye duniya suka kama Allah jalla wala.
Inna lillahi.
Wannan na kara tunasar da mu cewa malam wal aqibatu lil muttaqin.
Tabbas.
Karshe ma'aunin duka ka zama mutumin kirka mutu kana kan addini kana kan imani. Amma wani ya wuce tattare tattare ka zantan duniyan duka za mu mutu mu bar shi. Kuma abin da ke da ciwo, ka tara hanya haramu ko wani hanya ko ka gaji ko hanya halali ne ka gaji ka tara, kai za a yi maka hisabi.
Subhanallah.
Wani ya zo ya ci a banza kuma halali.
Ah, gado, ‘ya'ya da za a mutu a bari da su.
Sai wani lokaci ma kai da ka tara abin wasu ababa da baka yadda ka yi ma kanka don baka son ka kashe kuɗi su za su yi maka wurin su.
Mata.
Ba ka hau mota mai kyau ba, ba ka kwanta gida mai kyau ba, yara da sauran jama'a za su kwanta gida mai kyau su ci kuɗaɗen su fatattaka cikin lokaci ɗan kaɗan. So shi ka tabbatar mutum idan kana nema neman ka ne ya kare cikin taimaka ma aikin Allah. In ba haka ba wallahi ka wahalan banza ka tozarta.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna
Za ka yau zamanin nan balle ɓangaren Larabawa mutane sun nema kuma sun samu, amma an saka arzikin a taimaka ma aikin Allah jalla wala.
addini ƙwarai tabbas.
Wallahi wani lokaci akwai mutum da muka taɓa zuwa gidansa muka kai masa ziyara. Za ka yi mamaki irin gida da yake ciki, wallahi ba za ka ce kamar gidan mai kuɗi ba ne. Da kuna na riga su dai haka dai na dabara, amma Allah ya masa arziki da malam yanda yake ciyar da talakawa a duniya za ka yi mamaki.
Allahu akbar.
Baya shakkan kashe kuɗi, kuma Allah ya masa baiwan arzikin, amma baka ganin arzikin zan ka shiga gidansa. Amma da ka shiga inda ke ganowa malam ba zai kai awa ɗaya ba sai mutane uku huɗu biyar sun shigo neman biyan buƙata.
Kuma in akwai za a ba su.
In akwai za a ba su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma duba in ka zo in ya kwanta ya yi bacci ne ko wani abu ne, akwai waje da za ka jira. Ba wani zancen security ya hana ka.
Na sarki. Ba kora kaza ba za ka shiga ba.
Malam kuma Allah ya masa baiwan arzikin. So shi kuna nan kuna gana da shi malam an daina shi, an kama shigo masa kenan. Kuma da mutum ya shigo ba ku haƙuri ya tambaye shi mu yi magana ko dai sai mun dan kebe.
Mun keɓe mun gana.
Wani shi ce zan yi magana wallahi buƙata ga ce khalas je wajen wannan wani ku sallame shi wal haka ya kama kenan yazo ku ci gaba da firan ku.
Za shi.
Kaga ya tashi ya je ya gana don ya saya malam ai kutu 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 malam yana ba da arziki. To irin wanda muke so muna gani masu dukiyar mu ya zama kana neman kuɗi don ka agaza ma addinin Allah. Babu masala ka taimaka ma iyalai, ka taimaka ma ƴan uwa, ka taimaka kai aikin kirki ko kai da kanka tufatar kai mai kyau, amma ya zama wahalan kan na duka kai je cikin al'amuran duniyanci. Ya zama kana sakawa ne don ka taimaka ma addinin Allah, don gobe idan ka je kiyama hisabin wannan dukiya ne maka sauƙi.
Gaskiya ne.
Yau mutane ne suka tara dukiya suka bar shi, amma la'alla ko masallaci da suka gina da kuɗaɗen su ba shi nan.
Allahu akbar. Da yawa. Babu ƙwarai.
Akwai wani malamin Saudiya kwanakin baya shi ma yana ba da labarin wani gado da suka je rabawa. Ya ga irin sabar kuɗi da aka tara, sai ya roki magadan wai su bar a ɗebe wani abu cikin arzikin nan a gina wa mahaifinsu masallaci. Sai suka ce da shi za su je su yi tunani tukunnan. Inda san kamar inda abin har ya kai a je a yi tunani tukunnan ai ba za a yi ba.
To ba za a yi ba. Gaskiya ne.
Wai da suka dawo sai suka ce wai su ba za su yi ba. Wai da mahaifinsu yana son a gina masa masallaci da a gina masa kansa ba kuɗin shi ba ne. Me yasa shi da dukiyansa da arzikinsa bai yi ma kansa ba, su yanzu abu ya zama nasu za su ci da wani su masa masallaci.
Da tun da ran shi yayi.
Baya son masallaci da ai ma kan shi ai.
La ilaha
Wa masallaci da bai ba kenan. So shi mutum tun da karfinka da ikonka yi ma kanka gina lahiranka.
illallah.
Ba mu ce ka bari 'ya'yanka cikin talauci da wahala ba, amma ka dinga hangen gina lahiranka. Ka gina masauki ka ba su mazauni da kwanci da makwanci da komai, amma ka gina lahiranka ya zama shine hadafinka a rayuwa.
Gaskiya ne.
Ka dubi irin yaroyin da Annabi sallam suka yi, inda gatanci ne, inda abin duniya da sun samu.
Allahu akbar. Sosai, tabbas.
Annabi sallam akwai randa ya fita tare da baransa Ibn Yalil, yake ce da wannan bara, ya ce Allah ya ba wani mutum zabi, ya zabi duniya baki da taskokin duniya baki dai Allah zai bashi, amma wannan mutum shi ya zabi abin da ke gun Allah jalla wala.
Allahu akbar. Allahu
Shi Sayyidina Abubakar da ya ji wannan zance, shi so ma yana zudda awa, yana kwalla, yana cewa wai shi aka ba zabi, shi Annabi sallam shi aka ba zabi, Annabi sallam lokaci aka zai mutu ya bar mu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
So shi Sayyidina Abubakar ya kasance ya fi kowa fahimta Annabi sallam,
Na da fiƙihu. Na da fiƙihu, na'am.
ya fi kowa fahimtansa.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, a cikin gaban nan ta tura Sayyidina Mus'ab bin Umair zuwa Madina, da wannan rayuwar shi da kama na samari da darussan da za mu koya a rayuwar shi cewa su duniyar ta zo ne suka guje ta.
Madina.
Mu kuma yanzu gudu ake a bayan wannan duniya.
Sosai. Mu ke bi.
Malam, a nan za mu koyi cewa sahabbai da ƙananan su da manyan su, ba lafazi na ƙanana ina nufin da masu ƙarancin shekaru da kuma wanda suka tsufa, dukkaninsu suna da biyayya.
Eh, sosai.
Malam, ɗauki Sayyidina Sa'ad bin Ubada, ɗauki As'ad bin Zurara, ɗauki Abdullahi bin Rawaha, ɗauki Ubay bin Ka'ab, ɗauki Sayyidina Zaid bin Thabit, da kuma ɗauki wa'annan manyan mutane da suka rayu cikin Ansarawa.
Na'am. Eh, eh. Sahih. Sahih. Sahih.
Aka tura mu Sayyidina Mus'ab. In ka ɗauki su Sayyidina Sa'ad da su bin Zurara da su Abdullahi, wa'annan ɗansu ne.
Sahih. Eh. Eh. Kuma su ne manya dattijai da ka je ka siya gaban su ma kai magana, ai mallam ai sai kai shiri.
Amma tun irin su Sayyidina Abdullah, ɗan shi Jabir bin Abdullahi Al-Ansari, yana da ɗa da zaka ce bai wuce tsaran Sayyidina Mus'ab ba, ko kuma in Sayyidina Mus'ab ya girme shi da ɗan kaɗan misali.
Eh, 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 al-Ansari. Eh, eh. Sahih.
Amma malam suka yadda cewa wannan malami ne, wannan tun da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya turo shi.
Eh. Sahih.
Malam, ya za a kwatanta wannan ko da a cikin minti ɗaya ne?
Sahih. Ai so shi kaga manya na da wani zance da suke fada cewa idan yaro yayi wanke hannu sai ci abinci tare da manya.
Allahu akbar, na'am.
To irin haka ne. So shi zance addini ba zancen shekaru ba ne. In she mu ce wannan bayanai da muke yi sha ci a shi an samu mai shekaru 60 ko 70 ya zo yi su. A zancen mai shi ya sabin da yake fada zai ba da hakki da amana ya yi karatun shi ne.
Na'am.
To zaka da Annabi sallallahu yana zuwa buɗe gari ya je a karantar da mutane, a waye gari Allah yaro ƙaramin cikin su shi ya ƙoƙari ya kama ayoyin da ababan.
Na'am. Sai ya zama liman.
Sa annabi ce ku sa shi zama muku liman.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ka gani ashe addinin nan ba son zuciya ba, kayan gado ba ne, kaya ne na ilimi da amana, wanda ya cancanci duka a tura shi, ba da an dubi ina ya fito, wane ne ubansa, wane ne ma'aifinsa, wane ne kazansa ba, wanda ya cancanci a tura shi.
Na'am. Na'am.
Ina ji daga cikin gabobi da kamar muka dan sallake hikiman zaɓen Sayyidina Abubakar zama abokin tafiyansa.
Abokinsa. To in Allah ya yarda tunda lokaci ya ƙare, idan muka dawo shiri na gaba sai mu fara da wannan insha Allah.
Sahih.
Yau masu kallo, duka duka abin da ya suka kenan dan lokacin da aka diba mu shirin ya ƙare. Insha Allah a shiri na gaba za mu tattauna akan hikima ta yanda Allah subhanahu wataala ya sanya mu annabi ya zaɓi sai na Abubakar a matsayin aboki na tafiya ta gwagwarmaya ta da'awa da dai sauransu. A madadin shi bakon namu Ashek Dr. Abdul Muhsin Befe da kuma Tahir Gabari da kuma Muhammad Sunusi da suke ɗaukan hoto, sai ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf da na gabatar nake cewa ku kasance lafiya, ku kasance da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.